Wai labari ya baku. Wai labari ya baku. Kuka ce kuna jin sanyi haka a nan, ina rawar ɗari, ina komai na nace a nan. Ashe da aka samu wani sabon labari.
Kai!
Alhaji.
Me ya faru?
Yana kana kallo na wani sama da ƙasa ne, lafiya?
Haka. Ai, na ga jiya kamar ban ga waɗannan kayan ba ne.
Ah, to, ka ce min ku kaya na kuka je ku gani, ba wai kun zo ku duba ni ba.
To yanzu kin san abin da ya kamata mu yi saboda shirye-shiryen maganar biki. Yanzu duk wani abin da ya kama za mu tattauna gaba ɗaya mu haɗe. Idan muka haɗa, ko ba haka ba, sai mu zo a shirya biki.
Yawa, dama akwai wani muhimmin sako da Alhaji ya ce in gaya maka. To. Ya ce ranar ɗaurin aure akwai wata kyauta ta musamman da zai maka. Amma ba kowa ne zai sani ba. Ƙarfin tafiya London ɗin, daga can zai yi odar kayan.
Muna za mu tafiya. To kai, filin nan ka siya. Ka sai da filin nan mu zo mu haɗa mu zo mu Duk zan haɗa ka dira ne.
kayan nan da aka aiko ma da su.
Dan in gaya maka, amma da kake cewa mu tsofaffi ne mun tsufa, ai garau ka auro mu a leda ka bare mu a nan gidan gar, kuma in ka rabu da mu ma in muka fita wani yara zai gan mu ya aure mu. Dan in gaya maka gaskiya. Ga gidanmu nan, ga 'ya'yanmu nan, kuma in dai har matuƙar muna da haƙƙi a nan gidan, wallahi zaman gidan nan sai ya gagare ta. Mu kuma lokacin mun fi ƙarfin ka.
To zakalkale wannan kin yi a bakin aurenki.
Barka da asuba.
Na gajiya.
Baba, kaga Abba yana tsokana ta.
Kai, ko tsaya a kawo ne ka na gaya muku wannan abun ba wani abu ne, gunki ne. Ku daina amfani da shi. Ku daina ajiye min shi a gidan nan. Kun ji ko? Ina ji malamai suna faɗa. Ni ma zan yi karatun Allah ya da, amma ba kyau. Gunki ne. A fita da shi. Kuma kai da kuke wani farin fuska abu ba gaba take da kai ba? Ya? Ya, gunki ne, ku daina ajiye shi ba Allah.
Eh? Wato na bar gaba domin baya. Yanzu 'yan yara na ma da suke gilma an ɗan ji motsinsu babu. Kuma wannan shikenan na zama kawai wani wari. Babu shakka.
Yana buƙatar bincike.
Allahu akbar kabira. Yaro saurayi mai tashi. Yau ga shagun tsohuwa. Ko? Yau ga ka gun tsohuwa. Kai yanzu me ya kaka gun tsohuwa? Me ka zo yi gun tsohuwa? Tsohuwa irina dube ni. Na kwatankwale. Me za ka ci da ni? Me za ka yi da ni kai ku a rayuwarka kana yaro irin ka? Ni Alhaji, ai ni da kai har abada. Kuma wai ka ma manta? Da ka mun saki biyu? Yanzu ka ƙara ɗaya saki uku ba aure tsakanina da kai har abada haihata haihata.
Ke abin da baki gane ba, wancan guda biyu na farko na yafi.
Ka yafe? A ina aka taɓa yafa saki? Ai ni ban taɓa jin a inda aka yafa saki ba sai a wurinka. Wato duk ilimin ka ya zama na banza. Ka gani Allah ya bani miji, na samu tsoho iri na, zan je mu lallaba mu ƙarasa. Ka huta lafiya.
Haka za ki min? Haɗa.
Laga malam iye, laga malam iye, langa malam iye, langa malam iye. Kin san ƙauna fa ba a yi masa wargi, sannan aure fa ya sallam zargi, aure na har kiɗa an yi da gangi, yaya ma za a ce in aza shi a gargada. Kasko in ya ɓantare ya zama karfa, duk mai kyarar kashi ke masu rafa, amma mai san ki shi ne mai kulfa, don ka kiyaye ki sadu da so babu gargada. Ki haƙuri ya san ki ne ba na yi ba, aure na ni da wai ba wai ba, ba zan so in saka shi gaba ba, Tuba ni ki yafe ni na yi gargada. Daga malam iye, daga malam iye, langa malam iye, langa malam iye.
Assalamu alaikum. Ni ma barin zauna a majalisa. Ya gari?
Alhamdulillah.
Ya al'amura?
Alhamdulillah.
Ka san sana'a ɗaya ce.
Kai.
Duk ɗaya ne, ka san kai mai unguwa ne, ni daga ci.
Allah zarki, ka san ma yanzu mai kani nan ne? Mai gidan nan ne aka ce yana barin gidansa da yunwa. To amma yau an ce ya samu kuɗi zai so buhun shinkafa.
To ai ni ma abin da ya kani kenan, saboda an ce yana barin su da yunwa, ba sabulun wanka, ba abin da za su ci, kullun dukun dukun yayansu suna yawo suna cikin wani hali. Shine na zo a kawo shinkafar nan a gaban ido na mu tabbatar.
Ai yayi. Ai bari.
Da Allah. Yarinya mai tallan abinci. Kana ganin ku fata a yan wasu harkoki?
Kamar me fa?
Irin da harkokinsu da irin ne na masu tallan.
Kai, an wannan ne yanzu ba a shaidan mutum, amma abin da za a yi ka bani kwana 2 rak zan nemo ko menene za a ji.
Dal.
Duk abin da take.
Ka gane? Yanzu duk abin da ka gani.
To.
Ka zo majalisar mu ka gaya mana, wallahi za a biya ka.
Kai!
Za a biya ka.
Zan zo.
Mai unguwa. Mai unguwa.
Dagaci.
Mai unguwa.
Dagaci.
Mai unguwa.
To magana ne. Za a yi haka? Yarinya a haɗo dukiyarta amma a kasa nuna mu saboda ana nema a yi mun fin ƙarfi da yarinya?
To Hajiya, ai ni abin da na gani kamar na ga abin nan da ɗaya ne, shi yasa sai na yi uwa ne makarbiya a ciki.
Ba ɗaya ba ne, dubu ne. Kai ma ɗin ma ai duk ɗaya kuke. Kafin dai ku yi mata ta yi muku.
To tun da kin ce haka ne, a tarkata jikata da abin da muka san wannan ya kawo, a tarkata su tafi, da abin da kai niyya ka bari. Kuma duk ko menene ya kawo gidan nan ai a lissafa yake, a ba ta kuɗin da ya kawo da yarinya ta tafi.
Eh, a bani, a bani.
Ai Hajiya, ba ai Ai kullun shi hannun mai bayarwa a sama yake, mai karɓa kuma a ƙasa yake.
A bani.
To wanda za a abin arziki kuma sai ya zo yana faɗa?
To dan za a mun abin arziki kuma dukiyar sai a kasa nuna mun?
To wace dukiya ce?
Za a mun fin ƙarfi saboda za a yi mun abin kirki? Kan a yi mun da ya kai muku.
Wanke wanken?
Eh. A haɗa.
Hajiya, hakan kin fi so a haɗa miki ki tafi da ita?
Duk ai ranka ya daɗe. Ai kai kana gyara magana. Amma tun da ta ce a haɗa mun, a haɗa ɗin.
A haɗa muku ku tafi.
A haɗa musu ku Kira ta.
Eh, a haɗa ɗin.
Ai shi yasa na ce ko sisi ba za ka ba su ba.
Ai ko taro ma ba zan bayar ba.
A haɗa mata jikar ta su tafi.
Rabu da ita. A'a, ni ban ga irin wannan masifa ba. Daga taimako?
Eh, ai yana
Kin je ni ne macici. Wai ni ne macici.
Lafiya?
Aisha. Sannu ne yau da zauna mana.
In zauna?
Na'am.
In zauna me dai ya kawo kan fara ci?
Ba zancen zama.
Ya kafa haka. To dama dai na zo kan abin da to kuma dai shi kisan lamari yadda yake to. Alherin da aka dan samu ne sai aka samu kuma
Ni kan mun magana saka tsaya kana inda inda. Ko an biyo ni kuma gidan namu ne a ƙara ci min mutunci.
Eh wato kin san shedan baka san ta inda zai bullo maka ba har sai ka faɗi wata magana. To dai abubuwa dai ga su dai sun faru kuma dai kawai abin da ya faru dai to Allah ya haƙuri. Ai ku koma ɗakin ki ko.
Dawa. Allah sarkin daɗi in ji barawan ta ganda. Tsohuwar kuma?
Ai ya kamata ka je ka samu wanda aka haifa jaririya wanda ake bata buluboti ka aura. Ai ni na tsufa.
Wannan magana me kawo ta do Allah? Haba. Ai do Allah wanda za a baya sadi baya cewa waye gutsara nan. Saboda Allah.
Layin zawara dan ni na riga ne miji. Eh. Ɗaya ma kenan ka fara gani, ɗaya bisa ɗaya kenan kaɗan. Ka gaji da zama ka ni na yi ciki.
Abun ba kuma yana nan zuwa.
Ahmed.
Ah.
Na Lafiya lau.
Barka kuna nan. Allah sarki, ina ta waya ne ina cewa a kai mun wasu kuɗi banki ne.
To yayi. Ya sha kai amare haka.
Wallahi ai ta biyu kenan ai.
Subhanallah.
Allah sarki.
Allah sanya alheri.
Na zo ne ma yanzu in je in kaiwa madan dan nuna mata motar da na siya.
To yayi kyau.
Wallahi.
Allah sanya.
To na ba gode ba. Zan da aiko muku da wani abu da kusa aljihunku.
Ba damuwa.
To na ba gode ba. Na gode.
Bye bye. Ma fure na ɓaci da wannan abu.
Ka lallaka wata. Irin wannan fa wanki ake ba su wajen aiki. Wajen aikin su wanki ake ba su.
Wannan ya fi ƙarfin wanki.
Kai mace ta ce?
To kai na taka. Ta ce mana. Ban ji daɗi ba.
Gaskiya ta ce ya gama da mu wallahi.
Tun yaushe ma.
Jiya shi man banda shi ma da wani saman kai waƙa je wai yariya ce za a gwada a mota. Za mu san matakin za mu ɗauka. Billahi lazi za mu san matakin za mu ɗauka.
Alhaji, magana kuɗin ne gashi na kawo. Tirelolin sun dawo na turu da suka dawo. Alhaji, magana nake kuɗin ne gashi.
Can banza zancen wato kuka da mutane mana. Ko ku ba ku la'akari da me yake damu mutum? Kawai sai ku zo ku dame ni to zancen tireloli ko kuɗin tireloli kuɗin a na ji an sayar da sai kuma kuɗi ne suka dame ni? Dala ka je ka tashi banza yake mutum. Mutane ba ku da hankali kun san abin da yake damun mu sai ku dinga wani tunani.
Assalamu alaikum. Alhaji barka ne. Gashi ya kawo sun da wannan abin kura an ɗauki kayan gaba ɗaya cek ɗin baya. Kuma a kori kura ya kawo. Wannan ya rubuta ne a gaban accountant. Shi ne na kawo ma.
Wai kai daƙiƙin ina ne galma shura ina ne. Sakare ma ka ce ba san abin da kake ba. Shikenan kamar ka ajiye kayanka kake sarrafa ni? A'a, yaya sa'aba baka tunanin irin abin da nake ji a cikin zuciyata ga abin da yake damuna?
Alhaji sa'abba kare iri ai ta mace su wannan kuɗin ai su ne dai. Duk wata harka da kake da ita da wani abu da ke damun ai wannan kuɗin su ne.
To ni ba shi ba ne. Aure. Shi ne a gaba.
To magana aure Alhaji dai kamata ai da
To a tafi aje a kai banki ni ba ruwa kar ka sake min irin wannan ba na san haukan banza ke. Mutum ka zama baka da kai kamar sigari?
Ya zancen kai ka ga ci wani lokacin kake magana kayan nan ba. An riga an karɓo kuɗin nan gashi na kawo kai wani lokacin ba baya ba nake kace sai an nuna ma.
Ba ni. Ba na.
To kai wannan magana.
Fita na ce.
To sai ka dai fito kasuwar.
Eh?
Da Allah ka saurare ni malam.
A'a, ai don ka ganin nan shagon ba wai shikenan ba. Kamar yadda ka san Malam Musa na Malam Kato Square in ka ganin a Square zaune. To shagunan suna da yawa, ni ma haka ne. A'a, kai ko. Kamfani? Zan yi kamfani ma ina zuwa. In kamfani zan yi kamfani mana. A'a, ba zan yi spaghetti ba, Dangote ya riga ni. A'a, zan dai kamfanin gurasa kwalba wanda aka tsotso kamar Maltina. Barna kuma zan yi burabuskon tsutsa kamar tonton haka. Eh. To, ya danganta dai. Ya kai, hold on. Ya kai ne.
Na yau dan iska ne ni? Na ce dan iska ne ni tun ɗazu na tsaye ba za ka
Kai ka aiko ne ne gare.
Kai ka aiko ni ne?
In ba mu muka aiko ba, a gaban mu ka zo tsirara, ai baka da komai.
To in tsirara ne zo yau Allah ya min sutura sai a'a.
An baka jiran shago dai ka ce wani wai wani
Wa ban jiran shago?
Me shagon?
To ce ya zo ya ɗiba, ce ya zo ya ɗauka, ce a hissan yau. Kana kai mun wulakanci ina haɗa ka da police.
Ni ɗin?
Eh kai fa.
Ni za ka kama ni?
Wannan shagon da ka gani ba shi ɗaya ne ganan ba. Ina da huɗu irin shi.
Kana nufin nan naka ne kenan?
A'a naka ne.
To uban waye baka kuɗin haka yi wannan kantin?
Kayan mutane ne na sato na zuba. Tunda Allah bai ba kowa sai ku.
Ka shiga taitayinka Allah wallahi. Ba fa abin da ba mu sani ba naka.
Kai, in cin arziki ka zo ka tsaya ka ci arziki inda yake. In ciya ka zo kuma a nuna maka ciyar.
Muna fa ganin ka, muna sa ido, muna ganin ka unguwa yadda kake yawo. Amma ce wai nan ya zama naka.
To ko ka shigo. Allah in haɗa ka da police.
Na shigo nan ɗin?
Eh.
Na shigo.
Shigo to. Hello? Sir, two police.
To na dafa.
Ka huta. Hold on. Sorry sir. Ka kuru. Allah da yau ka gane ba kowa kake ba. In cin arziki ka zo a baka arziki. In ciya ka zo kuma a nuna ma ciyar.
Ai baka da arzikin da zaka bani.
Kai.
To me za a siyo ma?
Ka hawa caɓa. Da yaron nan na da ya kai ka gida ga motar ta can.
Kana nufin nawa ne kenan wannan?
Da kai da wannan sunan shi Ayuba.
Ayuba.
Eh ran nan ya zo nan ban.
A Ayuba sai dai ka ai wannan sai dai ka ba Ayuba nasa daban.
To ya dai zo ne ban bashi kuɗi.
Wannan dai na gode ne. Yanzu dan duk naka ne. To wannan motar da na gani fa.
Mota ta wuce ga ta nan ba ga ta nan ba.
Haya ce fa ne za a riƙa yiwa da ita ko me?
Wannan motocin nan an karge an kai wurin wanki. Nace to a kawo min wannan wanda aka ce fa ne don in samu abin shi.
Wallahi na ɗauka tasi za a yi da ita.
To taxi za a yi da ita.
To zan tafi ɗin.
To shikenan.
Kaga dai ita wannan shaddar ta ɗan tsufa.
To liban.
Eh
Ai bari. Kaga wannan? Riga ka gani.
Wala kenan.
Ka gani ko?
Eh.
To ka hannu.
A leda samu a leda.
To a'a bari in Allah ya nufa zan ba kaji.
To na To.
Zuwa bayan sallah. Eh.
Rashi dan anya haka za mu zauna kuwa? Saboda Allah mun tara kayan ɗakin nan ba ji ba gani, ba bacci, ba hutu, kullum a nema muke daga ni hakke. To ga kayan ɗaki nan sun taru, ba abin da babu na aure. Amma tsayayyen mijin tantirin da zai fito ya aure ki shiru har yanzu. Anya, me ya sirrin al'amarin nan ne?
Ni kaina amma ban san da wannan dalilin ba. Samarin ga su nan amma kowa kawai magana aure sai kiga suna zuzzukewa daga kai magana aure sai kiga mutum ya daina zuwa ko kuma su ce wai kaɗan ba su lokaci. Ni na rasa kan wannan al'amari.
To tsaya, yanzu ina saurayinki kainuwa na Malam Kato.
Baba me zan yi da wannan kainuwa na Malam Ƙato? Allah ya sauke ni. Allah ya kiyaye. Me gare shi ballantana ya bani, me jiya ce ballantana shi har yanzu ya ki ci gaba. Kowa na ci gaba a rayuwarsa amma shi ban da shi, na rasa wannan dalili.
Haka ne. Anya abin nan ku babu sa hannu a ciki? Eh to, an ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. Kyale ni, ki bar komai. Ni na san matakin da zan ɗauka a kai. Sha kuruminki.
Ma Kabiru.
Malami.
Lafiya.
Barka dai.
Lafiya.
Lafiya. Lafiya.
Lafiya.
Lafiya.
Ya sanu.
Alhamdulillah.
Ya sanu.
Madalla.
Lafiya dai ko?
Ah, na zo gurin Atine ne.
Atine to Atine tawa?
Eh.
To. Malam Kabiru.
Na'am.
Ka san na san ka. Kuma tsakanina da kai babu kowa.
A ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Gaskiya.
Abin da nake so ka fuskanta shine Atine ba hurumin ka bace. Don na mata miji. Ɗaya kenan. Na biyu kuma kai ka san na san duk abin da kai a anguwan nan. Saboda haka don Allah don Annabi a yi haƙuri. Mun mata miji bi da ka saki kuma ka je ka nemi sulhu ka da su. Huta lafiya.
Ya. Jafaru, mu zauna a yi magana. Mu fuskanci juna ko ba haka ba? Gaskiya. Shi lamari irin wannan idan ya taso keke da keke ake yi. Ko ba haka ba? Ita duniya yanzu ta lalace. Idan baka tashi ka nemi arziki ba sai a sha da kai.
Gaskiya ne, wallahi gaskiya ne. Yanzu ka sani ne yadda za a yi. Ka san mutane san ba su da abin nan, ba su da tunanin su kankani ne, gajere ne. Idan ba dabara muka musu ba, to ba za mu taɓa kai labari ba, wallahi ba abin da za mu samu a garin nan. Haka za mu zo mu tashi mu tafi. Sai yunwa ta ringa damun mu.
Za ka haƙura da zaman tsoro.
Wallahi kuwa.
Mu muka san gari. Za mu bazama cikin gari.
To.
Kurfa kurfa mu je mu nemo kwastoma.
Ai ni har na ma samo kwastoman yanzu daga nan inda nake.
To, a ji ɗaya.
Bara an gaya ma ɗaya. Akwai wasu mutane a nan bayan kan tudu. Ba su da wani aiki sai dai su ɗauko benci su ɗora. Wannan ya wuce su ce yau ya sa wannan kalar shadda, gobe ya sa irin wannan. Yau ya wuce da fara'a, gobe ya wuce ya sha kunu.
Yawwa. Eh.
Irin su muke nema. Irin su muke nema.
Yawwa. To yanzu idan muka diran musu, mu mun san abin da za mu shirya, kai dai ka zauna kuma ka zama cikakken malami. Ka gane?
Yawwa. Eh.
Tunda a wata suke za su zo.
Eh. To alhamdulillah. Ka gane abin da nake so, ka san mutane wannan cutar ta kanjamau ɗin nan tana damun su. To ku ce muna maganin ta ita ma.
Kawai ne wannan.
Duk abin da muka zana kana magani kana magani kawai.
Kawai ku je ko me kaga duk abin da kuka ebo kawai ina maganin shi ko ma me.
Kawai. To shi kenan.
Kawai mutuwa ce kawai za a ce ba na maganin ta kawai.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan nan, kin sabon da ya dame ni ga aure ya gabato. Ba mu ajiye ko cokali ba. Eh? Ko cokali ba mu ajiye ba.
Ni ma ba abin da yake damuna kenan. Yanzu gashi ni ban san yadda abu, amma ni duk ke kika janyo ma wannan abu wallahi.
Ni na janyo da yaya?
To yanzu da baki janyo sun kore mu daga gidan ba, ba za mu samu abin da muka samu ba. Yanzu gashi kin janyo sun kore mu, ba mu da abin da muka tara.
To ina ɗan albashin da kike ajiyewa?
Albashi da nake karɓa duk ba ke nake kaya kike cinyewa ba.
Ɗan kuɗin motar da kike bani?
Amma dai na baki. Kuma duk gashi mun taru mun cinye, yanzu gashi abin kunya ne yanzu a ce wai mutum za a yi auren sa baya da komai.
Kai jama'a. To yanzu ke da kika ce na cinye, yanzu bakar magana za ki gaya mu?
Wani irin bakan magana? Ai duk ke kika ja wannan matsala. Yanzu kuɗin da suke bani ina dan wanke wanke nan na yi musu shara, albashin da suke bani da ajiya muke, ai yanzu da mun san abin da muke.
To yanzu laifi ya zama nawa. Yanzu da wannan gunagunin zan ji? Da wannan gunagunin zan ji? Ko da fataran?
Daman gashi sun samari yan ƙarya duk na zo na rasa yanda zan yi wallahi.
Da Allah ya mun shiru. Yanzu gashi abin da ma za mu dafa yau babu. Da na sani da ban ce ba.
To shikenan ko kuwa akwai wani abu kuma?
Wato, to, ba da ta komai. Amma ita wannan, ita babbar da na je, wai iyayenta kawai sai cewa suka wai can baya na taɓa yin in saki biyu, kuma wai yanzu na yi ɗaya. To ina ruwansu? Ba sai to na yafe ɗaya. Ba sai ta da ba. Kuma ita wannan ƙaramar ita ma da na je sai ce aka ai yanzu ta cika idda sai ka shiga cikin zaurawa. Ina ruwansu da cika idda su? Cika idda menene idda? Da za a ce wani an cika idda ba dai na ce ta dawo ba. Wai ai ta daɗe ta yi cika idda ta sai kai sai dai ka shiga. To na ce na shiga cikin zauren ba sai a bani ita ba. Wai ita ra'ayinta ba ta yarda ta koma ba. To munafunci dai kawai dai an haɗa ni da matana.
Alhaji Amadi, duk wannan abin da ija maka wa'annan abubuwa rashin jin magana da rashin ɗaukar shawara. Kuma a gaskiya ba dan sanin da nema ba ƙarami ba ne na an tashi tare ne. Allah sai in ce kana cikin irin ragowar samudawan da. In ban da samudanci, ina ka taɓa jin musulmi ya saki matarsa saki uku kuma ya riƙa cewa wai shi da kansa wai a yafe guda ɗaya? To a wani littafi ka gano wannan?
To ai hau ai an ce bincike ba shi da kyau. Ya za a dinga yin bincike?
Wa ya faɗa? Ka san dai in an ce abu ba kyau, kai duk magana ma ana girmama ta ne ko a ƙasƙantar da ita saboda daga inda ta fito Nan ne inda za a gane cewa ya kamata a yi mata muhalli kaza. Waye ya faɗi haka ɗin?
No?
Waye ya faɗi bincike ba kyau?
A'a, mutanen gari su suka faɗa, suka mutane suke ta faɗa suna ji.
Mutanen waɗanne iri? Mutanen kirki masu ilimi ko bulkara gari? To bari in gaya maka. Na san dai rashin baka karatu ba ne ko ɗaya. To amma ya kamata yadda girma bai hana ka kai sauran mu'amaloli ba, gaskiya bai kamata ya hana ka zuwa makaranta ba. To ga magana sahihiya. Tajassusi da Allah ya ce kar ai shine ka riƙa neman sanin halin da mutane suke ciki, ko dan ka musu dariya ko dan ka hukunta su, shine abin da ba a so, shine tajassusi. Tahassusi kuma shine binciken gano abu mai kyau dan a kaucewa mara kyau. In ka lura alƙali a kotu ai bincike yake yi. Kai garin yaya? Eh, shine yayi kaza to me yasa ka bincike ne, amma sunansa tahassusi dan a gano wanda ba shi da kirki a hukunta shi. To haka ma aka ce a aure in an zo, kar ka je kurin ka ga mace ka aure ta, ita ma kar ta ganka kawai ta aure ka, sai an bincika an gano asali da ɗabi'a mai kyau, saboda gudun irin wayannan abubuwa. Saboda haka nan gaba na gaya ma saboda.
Malam. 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 Sannu ba?
Yawa sannu.
Ina gaji. Na ya son ganin ki minti 2 in ba za ki damu ba.
Lafiya. Za ka iya zuwa gida ka same ni don ba na son tsayawa akan hanya.
Magana ce ta alheri ba.
Eh, magana ta alheri, ba na son tsaya ne akan hanya. In ka zo gida ba sai a yi ba?
Gaskiya ne. Me sunanki?
Sunana Zainab.
Ok, dala wace unguwa ki?
Eh, za ka iya zuwa?
Insha Allah.
Gidan Malam Isiyaku mai Omo, Malam Jajara.
Ok, to shikenan. Insha Allah zan zuwa.
Ai ni kuma ban san sunan naka ba.
Sunana Sunusi.
Sai ka
To, na gode.
Ni ilimi dan ya zamto adon kowa, duk ɗan ƙwarai baya kin ilimi kullum.
Baya